من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa yau 1 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441, don tafsirin Ƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. A rufe wannan ƙofa ɗin ko ba shiga ba fita, please. A bana kusan shine tafsiri na shekara na biyar insha Allah ta'ala da muke gabatarwa a birnin tarayya nan Abuja. Mun fara a shekara ta 1437, aka yi 1438, aka yi da 39, aka yi da 40, bana da 41 insha Allah ta'ala. Sai dai bana Allah ta'ala ya jarrabe mu, ba za mu samu ikon yin karatu a cikin jama'a ba bisa ga shawarwarin masana kiwon lafiya da kuma dokoki da hukumomi suka sanya. Wannan jarrabawa ce matuƙa da gaske mai girma daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu ci jarrabawa da mun saba haɗuwa da dubban mutane, ana sadar da zumunci, ana gaisawa da juna, ana mu'amala da juna, ana haɗuwa wani lokaci a tashi a darasi a yi buɗe baki tare a cikin halin aminci. Wannan ai ba zai yi ba, sai dai kuma sati mai zuwa ko ku yi printer, amma you cannot bring it here. Ku riƙa zama masu ladabin ana karatu, a daina yankewa, please. A wannan ya dace a kawo ne kafin a fara karatu, ba yanzu ba. A kula ga wannan, Allah ta'ala ya jarrabe mu da cewa bana hakan ba zai iya yiwa ba, wacce take jarraba ce mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita daga wannan jarrabawa din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo mana da halin aminci da za mu ci gaba da karatu yadda aka saba a cikin jama'a tare da mu'amala da juna saboda alkhairan da ke ciki. Yan uwa, sai a yi haƙuri, kamar yadda muka ce bana karatu saboda dokoki da aka saka na kiwon lafiya da kuma na hukuma ba zai yi mu haɗu mu riƙa karatun ba. Sai dai insha Allahu ta'ala kafofi na watsa labarai za su ci gaba da isar da saƙonni kamar yadda aka saba. A Abuja akwai kafofin watsa labarai da suke yi, a Gombe akwai su, a Kano akwai su, a Bauchi akwai su. Waɗannan su ne misalai a jihohin da suka saba yi. Ina fatan idan ba mu tashi da wuri ba, idan ba mu tashi da wuri ba an rubuto su, za mu faɗi lokutan da za a saka insha Allahu ta'ala saboda a yi ƙoƙarin bibiya. Na san kuɗi na data yana da yawa, ba kowa ne zai iya bi online ba. Ga wanda Allah ta'ala ya sa yake da rufin asiri da zai bi, to ana isar da saƙon ta Facebook kamar yadda aka saba a darussanmu da kuma wasu hanyoyi da aka saba isar da saƙo.
Jarrabawa da muke ciki na coronavirus COVID-19, muna addu'a da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da roƙonsa da sunayensa wanda suke mafi girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa da waɗanda suka rasu a ciki suna masu imani, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada. Muna ƙara ƙaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ta zama rahama ce ga waɗanda suke mumine a cikinmu. Muna ƙara aiki da wannan dama da cewa kamar yadda muka saba ayyuka na alkhairi a Ramadana, akwai ciyarwa. Ko da a yanzu babu halin haɗuwa a ciyar, to kada mu yi wa 'yan uwanmu rowan abin da Allah ta'ala ya bamu. Mutum ya canja wani tsari ya ga kamar masallatan da ke karɓan gudumawa don a isar zuwa ga mabukata, kamar masallacin Annur, ICICE Center da makamantansu, mutum zai iya zuwa tun da amintattu ne ya ba su su yi a matsayinsa. Mutum yana iya duba waɗanda suke mabukata a unguwar da yake, insha Allah ta'ala ya isar zuwa gare su. Kuma wanda yake ƙara nuna akwai haƙƙi mai nauyi ga waɗanda Allah ta'ala ya ba su baitul malin al'umma a hannunsu. Wajibi ne a irin waɗannan halaye kuma a duba ya za a ƙara kyautata wa talakawa wajen samar musu da abinci, saboda a cikin halin azumi ɗan adam iya da tsananin buƙatar abincin sahur da buɗe baki. A cikin gida akwai masu rauni, yara ƙanana. Ga waɗanda Allah ta'ala ya sa baitul malin al'umma ke hannunsu, wajibi kuma a duba a ga wace hanya za mu rage mutane raɗaɗin. Idan ba za mu yi musu komai da kai ba, dole a yi ƙoƙari a ga an takaita kuma an yi raɗaɗi. In kuma an tashi yi ɗin, a tabbatar da an samu amintattu waɗanda idan aka ba su amana ba za su ci amana ba, saboda wasu ana iya ba su amana raba abinci su cinye amana ɗin. Allah ta'ala ya kare mu daga waɗannan. So wajibi idan za a duba waɗanda suke amintattu, a saka jagororin al'umma a ciki da sarakuna da malaman addini da kuma sauran dukkan waɗanda aka aminta da su, 'yan kasuwa da makamantansu. Kowane kategori na mutane akwai na ƙwarai, akwai na banza. To irin wannan amana mai nauyi da ake so ta isa zuwa ga wanda suke masu rauni, a riƙa duba a cikin amintattun amintattu a basu. Akwai mutane da suke da amana, in akwai aljanna a duniya, idan ka basu ba za su ci amanar aljanna din ba. To kula ga wannan, masu amana suna karanci amma ba a rasa su. A dai wannan zamanin ba a rasa su ba. To muna roƙon a duba su a ga irin waɗannan al'amura an isar zuwa gare su, an su jibinci al'amari din. Sannan ga duk wanda ke da halin taimakawa, lokaci ne yanzu na taimakawa din. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya rage waɗanda suke mabukata raɗaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taimaka gwargwadon abin da za mu iya, kuma idan mun yi, Allah ta'ala ya ba mu don neman yardarsa. A kamar yadda na faɗa, bana shine tafsiri na biyar da za mu gabatar a birnin tarayya na Abuja, amma a wannan karo ana yin tafsiri ne ba tare da an gayyace 'yan uwa sun zo sun saurara ba. To muna aiki da wannan dama mu yi kuma godiya ga hukumar masallaci da kuma ta Annur da ICICE. Har a yanzu a wannan zaman da muke so suke ci gaba da tsarawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ladan a cikin sikelin su na ayyukan alkhairi. Waɗanda kuma suka ɗauki nauyin isar da karatu zuwa ga a kafofin watsa labarai, su ma Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. An yi printing takarda? To bismillah, ba mu gani. To kafofin watsa labarai da aka samu 'yan uwa sun ɗauki nauyi, akalla an samu guda 27 daga yau ma da za a fara. Ni din ma ban gani ba sai a yanzu. So duk da zai ci lokaci, babu laifi mu bi mu faɗi lokutan da aka ɗauki nauyi din insha Allah ta'ala. Na farko akwai wanda Alhaji Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi, Gerawa Oil Mills ya ɗauki nauyin kafofin watsa labarai guda 10. Na farko Rediyo Kano AM 729 daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Na biyu Rediyo Kano FM 89.3 daga ƙarfe 12 shi ma zuwa ƙarfe 1 na rana. Sai Freedom Radio Kano FM 99.5 daga 11 na dare zuwa 12. Sai na huɗu Dala Radio Kano FM 88.5 daga ƙarfe 5 na yamma zuwa na 6. Sai Rahama Radio Kano shine na biyar daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Sai Aminci Radio Kano FM 103 daga ƙarfe 9 na safe zuwa 10. Sai Express Radio Kano daga ƙarfe 10 zuwa 11 na safe.
Sai Horizon Radio Dutse daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Sai kuma ARTV Kano daga ƙarfe 3 na yamma zuwa 4. Sai ARTV Radio Kano daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4. Waɗannan guda 10 duka Alhaji Ibrahim Gerawa, Gerawa Oil Mill, sai ɗauki nauyi. Allah Ta'ala ya tsunduma shi a gidan aljanna, da shi da iyalansa da kuma abokanan kasuwanci tare da shi. Wannan su ne irin 'yan kasuwa da ake buƙata. A wannan hali na lockdown akwai bukatan kafofin watsa labarai a isar da saƙon addini zuwa ga al'umma. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 11 zuwa na 14 wanda ya ɗauki nauyi, shi ma ɗan uwa ne da muke tare da shi a nan Abuja, Alhaji Shehu Abubakar, wanda yawanci duk ta'alim da ake shi ma ana yi da shi kullum, yana sahun gaba. Ya ɗauki NTA Bauchi Channels 9 daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare. Sai Albarka FM Bauchi daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai NTA Gombe daga ƙarfe 10 zuwa 11. Shi ɗan Gombe ne, ina ji shi yasa ya kai wannan Gombe. Sai na huɗu daga NTA Hausa Abuja daga ƙarfe 9 zuwa 10. Shi ya ɗauki nauyin guda huɗu. Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna, ya tsunduma shi a aljanna. Sai na uku akwai Alhaji Ibrahim Bagudu, ya ɗauki nauyin na 15 zuwa na 17, wato guda uku. Ya ɗauki nauyin FRCN, wato Radio Nigeria Kaduna, daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, amma akwai tsammanin za a canja lokacin, wannan na yamma kenan. Sai Virgin FM Abuja daga ƙarfe 10 na safe zuwa 11. Sai kuma Farin Wata TV Abuja daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11. Waɗannan guda uku duka Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi. Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 18 shine Alhaji Abu Mu'azu daga Gombe, ya ɗauki Progress Radio na Gombe daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. Shi ma Allah Ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 19, Alhaji Ibrahim Mai Turare da Littafi Babban Dodo daga Kaduna, shi kuma daga Zaria, aran mai ce to daga Zaria Kaduna. Ya ɗauki nauyin daga Alheri Rediyo Zaria daga ƙarfe 6 da yamma zuwa ƙarfe 7. Shi ma Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai na 20, Alhaji Muhammad Ahmad Wabi Baraden Jama'are, ya ɗauki nauyi a BRC Community FM 89.5 Jama'are Bauchi daga ƙarfe 7 zuwa 8 insha Allah Ta'ala na yamma. Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai na 21, Alhaji Abdul Dola, ya ɗauki na Fombina FM Yola daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na rana. Shi ma Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai wani bawan Allah mai neman addu'a ya ɗauki nauyin na 22, BRTV Maiduguri TV Station daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na rana. Sai na 23, BRTV Radio FM Maiduguri daga ƙarfe 5 7:30 zuwa 8:30 na safe. Sai Ibrahim Yakub Unguru ya ɗauki YBC Radio FM 89.5 daga ƙarfe 8 da minti 10 zuwa 9 da minti 10 na dare a Damaturu. Shi ma Allah ya tsunduma su duka a gidan aljanna. Sai Architect Muhammad Ɗanladi ya ɗauki nauyin na Sunna TV daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai kuma Alhaji Lai Muhammad, minista na Information and Culture, ya ɗauki nauyin na 26, Liberty TV Station daga ƙarfe 7 zuwa 8 na safe. Sai Liberty Radio daga ƙarfe 10 zuwa 10 na 11 na dare. A yanzu an samu kafofin watsa labarai da kuma talabijin na TV guda 27. Duk waɗanda suka yi wannan, Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya ƙara wa dukiyarsu albarka, ya kuma sa a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. Ɗaya daga cikinsu da na sani a nan ya ɗauki nauyi gabannin zuwan jarrabawa bana a nan, ciyar wanda yake yakan ninka wannan sau 10. In ya biya naira miliyan 10 a station na kafofin watsa labarai, to yakan iya ciyar da miliyan 100 a Ramadan. In ya kashe miliyan 5 a kafofin watsa labarai, to zai kashe kawai miliyan 50 a ciyarwa fi sabilillahi. In ya kashe miliyan 1 a midiya, to cikin taimakon Allah kuma zai kashe kamar miliyan 10 a ciyarwa da sauran ayyuka fi sabilillahi.
Musamman a bana da ba maganan umura, to ya dace dukkan kuɗin da muke kashe na umura shi ma a shigar da shi cikin ciyarwa fi sabilillah. To duk wanda suka ɗauki wannan nauyi, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya saka a cikin mizanin su na ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu kuma shiga cikin aljanna tare. A bayani akan coronavirus mun yi ta yi a kwanakin baya lokuta da dama, akalla kamar sau huɗu ko sau biyar, ba bukatan a yanzu sai an maimaita. Muna da yin addu'a Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa, kuma ya samu a cikin bayin da za su ci wannan jarrabawa. Kamar yadda hadisi ya tabbatar, wanda mun sha bayaninsa lokuta da dama, wanda ya rasu dalilin annoba yana mai imani, a wurin Allah ta'ala shahada ya yi, saboda at-ta'un shahadatu kulli muslimin. So ita annoba shahada ne ga wanda yake mai imani. So da ga wanda ta zama sanadinsa babu asara. Amma kuma wannan bai zama dalilin mutum ya yi ganganci don ya halaka ba, shari'a ba ta yadda ba. Dole mutum ya ɗauki matakin kare kansa. Idan Allah ta'ala ya sa kuma ta faru gare shi bayan ya ɗauki mataki, to ya yi shahada. Amma wanda ya gangance ce bari kuma ya sake ya yi komai bisa ga son rai don ta kama shi ya mutu, to wannan ko bai zama shahada, sai ya shiga cikin babin wanda ya kashe kansa da ganga. Allah ta'ala ya kare mu daga kashe kanmu da ganga. Muna cikin Suratul Baqara har yanzu a tafsiri, darasi na farko yau, shekara ta biyar a nan birnin tarayya Abuja, tare da aramma da muka yi shekara ta gabata, aramma Abdullahi Zaria hafizahullahu ta'ala. A wani aya muka za mu tashi? Muna dai cikin Suratul Baqara, shekara 4 da muka tsaya. Za mu tashi, aramma ya ce aya ta 204, aya da ke magana akan munafukai kenan. Allah ta'ala ya kare mu daga munafurci da munafukai. Sai kuma zuwa aya ta 5 zuwa aya ta 6 duka akan munafukai, ta 7 kuma akan masu imani. Allah ta'ala ya samu a ciki. So za mu tashi kan aya ta 204 a cikin Suratul Baqara. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Aran ma ce 204 kuma ya tashi ta 206.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Jazakumullahu khaira. Aya ta 204, Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai wanda mai yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, magana sana burge ka a cikin rayuwar duniya, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, yana shaida Allah akan abun da ke cikin zuciyarsa, wa huwa aladul khisam, amma mutum ne mai tsananin husuma. A wannan aya ta 204, Allah subhanahu wata'ala yana mana bayani ne akan munafukai. Ƙur'ani yana da uslubin iya magana. A wannan wurin Allah ta'ala yana raba mutane ne gida biyu. Ɓangaren farko su ne munafukai, Allah ta'ala ya magana a kansu a ayoyi guda uku da aran ma ya karanta. Ɓangare na biyu su ne muminai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana su akan aya ta 207 zuwa da 8 a cikin wannan sura ɗin. So Allah ta'ala ya raba mutane gida biyu, akwai muminai, akwai munafukai. Bai raba su zuwa ga muminai da kafirai ba, sai raba su zuwa ga muminai da kuma munafukai. Kamar yadda ayoyin da muka tsaya a kansu shekara da ta gabata ta 1440, Allah ta'ala ya raba masu aikin hajji gida biyu.
Daga cikinsu akwai masu yi don Allah, akwai wanda suke yi ba don Allah ba. A aya ta 200 da 201 ya ce: fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun je aikin haji amma kawai suna roƙon duniya ne, ba su tunanin lahira. Sai kuma ya magana akan masu aikin haji don Allah, sai ya ce: wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai waɗanda kuma suke roƙon Allah ya ba su mai kyau a duniya, ya ba su mai kyau a lahira, kuma ya kare su daga azabar wuta. To a nan Allah ta'ala ya raba mu gida biyu aikin haji, wanda suka je don duniya da wanda suka je don Allah. A wannan ɓangaren kuma sai ya raba mutane gaba ɗaya na duniya gida biyu, akwai muminai, akwai munafukai. Allah ta'ala ya samu a cikin muminai ya kuma kare mu daga cikin munafukai. Kuma a dukkan usulubin jeranta ana fara kiran na banzan ne don a baka tsoro, sai kuma a kira na ƙwarai ɗin. So da haka sai aka fara bayani da siffofin munafukai gabannin a yi magana akan siffofin muminai. Siffofin munafukai ba wai don a sa ka yi ba, don ka san su ka nisance su, kuma ka nemi taimakon Allah wajen nisantansu. Mafhum? Tayyib. Siffofin muminai kuma don ka san su ka aikata su. Abin da zai ba mu al'ajabi a wannan aya da za mu tashi kusan ita ce aya ta 14 da Allah ta'ala yake magana akan munafukai a cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya magana akan munafukai a karatun mutum shekaran farko, aya ta 8 a Bakara, ta 9, ta 10, ta 11, ta 12, ta 13, ta 14, ta 15, ta 16, ta 17, ta 18, ta 19 da ta 20, aya 13. So a nan ta 204 kuma sai ka ƙara ta 14, sai kuma ta gaba da ita ta 15, sai kuma ta 16. So daga kan aya ta 200 nan da bakwai, Allah ta'ala ya yi magana akan ayoyi ɗaiɗai aƙalla guda 16 ko abin da ya kamata haka akan munafukai. Dukkaninsu ana tsoratar da mu daga munafurci da don in mutum bai sani ba, munafurci na shiga cikin aikin mutum yana yi, shi bai san munafuki ba ne. Shi yasa ake yawaita magana don mu sani mu nisanta. Shi yasa sahabbai radiyallahu anhum a duniya sun fi kowa tsoron munafurci, kuma haka yanayin munafurci yake. Wanda ya san hatsarin munafurci, ya san siffofin munafurci, kuma yake da imani, ya fi kowa tsoron munafurci, kuma ya fi kowa neman taimakon Allah ya kare shi daga munafurci. Sannan kuma ya fi kowa zargin kansa akan karfa ya zama munafiki bai sani ba. Wannan yasa lokacin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabinsa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, ya ce masa da wane da wane da wane munafukai ne, ko kaga ina mu'amala da su munafukai ne. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da tun a duniya Allah ya duba kokon zuciyarsu, ya duba sirrin zuciyarsu, ya ce ‘yan aljanna ne. Wa ma'a zalika ya zo ya samu Hudhaifa ya ce, don Allah ina cikin wanda manzon Allah ya ce su munafukai ne? Saboda me? Saboda duk matsayin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu dan aljanna, amma ya gagara amintar da kansa bai daga cikin munafukai. Duk wanda ya amintar da kansa cewa shi ya fi ƙarfin munafurci, to munafurcin ya fi shiga zuciyarsa, kuma an fi samunsa da munafurcin. Amma wanda ya damu da self assessment da self judgment, yi wa kansa hisabi every day, yana zargin kansa, to ya fi kowa nisantan munafurci. Don me? Don bai sake ya shantake ya kashe zuciyarsa ba, balle munafurci shiga zuciyar. Allah ta'ala ya kare mu daga munafurci. Don haka munafurci babban al'amari ne. Kalmar nifaq, munafukai, almunafiqun ko almunafiq, Allah ta'ala ya kira shi sau 36 a cikin Qur'ani. Wurare ɗaiɗai 36 Allah ta'ala ya kira kalmar munafukai, sunan munafukai, ba fa munafurci ba. A'a, in dai munafurci ne adadin ayoyin ya wuce haka. Kalmar munafukai Allah ya kira su sau 36 a Qur'ani. Sannan ya saukar da sura guda, Suratul Munafiquna, ayoyi guda 11 gaba ɗayansu akan munafurci ayoyin ke magana. Duka menene? Saboda munafurci babban al'amari ne. Mutane da yawa suna fadawa cikin munafurci su ba su suna yi ba. Saboda me? Saboda sun amintar da kansu. Wajibi ne mu riƙa auna ayyukan mu tabbatar da cewa mun nisanci munafurci. Ni da ku masu sauraro, Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantar munafurci ta kowane irin ɓangare. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane. Kalmar min ɗin nan malamai na kiranta na nahawu cewa littabu'id ne. Littabu'id bi ma'ana ba'adu, ma'ana shine wa ba'adun nasi, sashin mutane, amma ba duka ba. So da haka ba zai a ce duka gari munafukai ne ba.
A wata al'ummar na ƙwarai sun fi na banza yawa, a wata al'umma na banza sun fi na ƙwarai yawa. Babu wata al'umma ɗaya da zaka tara dukka ka ce dukka ƙasar ko dukka garin ko dukka ƙabilar munafukai ne. Wata al'umma sai kaga kashi 99 na ƙwarai ne, 'yan kaɗan ɗin munafukai ne. Shi yasa gari ko ƙasa ba ta tsarkake mutum, zuciyar mutum da kusancinsa da Allah ke tsarkake shi. Shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu anhu ke cewa innal arda la tuqaddisu ahadan wa inna ma yuqaddisu al-insana amaluhu. Aikin mutum na tsarkake shi, amma ƙasa ko gari ba su tsarkake mutum. Wani zai zauna a Makka da Madina amma bai zama na ƙwarai ba. Wani yana rayuwa a ƙasar Amurka ko ƙasar Ingila ko a Najeriya ko a Enugu ko a Lagos ko kuma a Abia, sai Allah ya bashi imani fiye da wani wanda yake zauna a garin Makka ko Madina a yanzu. Menene dalili? Ita ƙasar ko gari ba shi yake tsarkakewa ba, alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala yake tsarkake shi. Mafhum? Tayyib. Don haka aya ta ce wa minan nasu ay ba'dun nasu, sashin mutane, littabu'id ne. Mai yu'jibuka, mai yu'jibuka, wanda yake burge ka. Yu'jibuka shine burgewa. Kalmar ajiba da kuma abun da aka yi ishtiƙaƙi daga gare ta na ɗaukan fassara biyu. Tana iya zuwa a ma'anar burgewa, ya baka sha'awa. Tana iya zuwa a ma'anar kyama, ka nisanci abu. Idan na ce a ajaba ne ƙaulu fulani, wato maganar wane ta a ajaba ne, shine ta burge ni. Amma an na ce ajibtu min ƙauli fulani, to kuma wannan kyama ne. Kai, ban ji daɗin maganar wane ba, ta yi muni da yawa, shine mamaki na kyama. A ajaba ne shine mamaki na burgewa, ajibtu mamaki na kyama. A mafiya yawan lokaci a haka suke zuwa, kamar yadda malaman nawa suka faɗa. Sai dai akan samu wasu exceptional cases inda wani a ajabani ko kuma ajibtu ya zo a ɓangaren yabo, amma a mafiya yawan lokaci sukan zo a wannan siffa ne. Don haka mai yu'jibuka qawluhu, mutane akwai wanda aikinsa, maganarsa za ta burge ka. Allah ta'ala sai ya kira a nan burgewa ne. Idan yayi magana zai burge ka. Qawluhu maganarsa, don haka qawluhu shine fa'ilun, yu'jibuka shine fi'ilin, ka ɗin asali shine damirun ya'udu ila maf'ulin bihi. Shi akwai wanda maganarsa ke burge shi. Yu'jibu qawluhu fulanan, maganarsa ta burge wani, maganarsa ta burge wani. To da haka in yi magana sai ya burge ka. Allah ta'ala ya ce fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Anan Allah ta'ala bai ce a Qur'ani ko a sunna ko a cikin ibada ba, sai ce a rayuwar duniya, saboda mafiya yawa an fi samun munafurci a rayuwar duniya. Munafurci ya fi shiga a wurin aiki. Wani iya neman promotion akan wane, wani iya so a hana wane matsayi shi a bashi, wani yana buƙatar in siyasa ta zo a zaɓi wani, kada a zaɓi wani. To a al'amuran duniya munafurci ya fi shiga. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fil hayatid duniya, abin da yake nufi ai fi umuri duniya. Don haka a cikin mutane akwai wanda magana suke burge ka al'amuran duniya. Idan ya maka magana akan kasuwanci ko ya maka magana a lokacin kamfen zai burge ka. In yi alkawari zaka ɗauka zai cika, amma lokacin da ya samu opportunity kuma ya manta da alkawarin da ya yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. So da haka abin da wannan ke nufi shine duk maganar da muka yi a duniya babu magana ta soki burutsu. In mun cika a duniya mun kuɓuta, in ba mu cika ba a duniya gaba gobe kiyama Allah ta'ala zai tambaye mu. Shi yasa duk maganar da kake kar ka ɗauka kana burge mutane ne. A'a, ka je kana kasuwanci, kana yaba hajar ka a saye ta, ko kana siyasa, kana kamfen, kana alkawari, kar ka ɗauka soki burutsu ne. Duk abin da muka faɗa mala'iku suna rubutawa, duk abin da ka faɗa suna rubutawa. In ka samu damar ka cika ka tsira, in baka cika ba ko baka yi ƙoƙarin ka cika ba, to wannan kuma a wurin Allah mutum ya halaka. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. So da haka a nan Allah ya yaba munafukai da cewa magana suna burgewa a duniya. Wani wuri kuma Allah ta'ala ya ƙara bayyana cewa da maganar su da kuma jikinsu na burgewa. Ƙaran ma akwai misali.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
A cikin Suratul Munafiquna aya ta 4, ayar da aran ma ya kawo mana, Allah ya ce wa idza ra'aytahum, su munafikai gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu ma na iya burge ka. Wa in yaqulu, in sun yi magana, tasma'a li qawlihim, dole zaka samu maganar su, ka annahum khushubun musannada, kai ka ce wata azara ce ratayayya, wato wasu mutane ne da ba sa bukatan gyara, in suka faɗa komai a gurbin su yake. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, amma kuma duk wani magana da ake akan munafurci sai su ji kamar da su ake, saboda tsarguwa. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fa hadarhu. So a nan wurin Allah ta'ala ya ce magana suna burgewa. A Munafiquna aya ta 4 ya ce magana suna burgewa kuma jikin suna burgewa. Mafhum? Tayyib. So haka sai mu kiyaye duk maganar da muka yi a wurin Allah abun tambaya ne. Shi yasa magabata sukan ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya, kamar yadda Sa'adu Zungur ya faɗa. Ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Kuma yana ƙara cewa wai mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya. So ita gaskiya guda ɗaya ce, in ka faɗa ka huta. Mafhum? Tayyib. Kuma Allah ya ce siffarsu na farko tu'jibuka, yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, maganarsu. Na biyu ya ce wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi. Me wannan siffar munafurci din, idan ma yayi magana don ka gamsar da shi, ya gamsar da kai, sai shaidar da Allah. Bi ma'ana sai ce wallahi, kamar da Ibn Abbas ya faɗa, sai ce wallahi Allah ya sani abin da na gaya ma gaskiya ne, alhali ya san ba gaskiya ba ne. Shine zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya. Tafsirin Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah ya ce kuma wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, sai ya ce maka wallahi Allah ya sani, Allah kai ne shaida, abinda na faɗa a baki na haka yake a zuciyata, wallahi Allah shine shaida, in na samu kaza zan yi maka kaza. Shine kuma ya san ba hakan ba ne. To ba wai Allah ba ma fa, dan adam ya maka ƙarya ya fi akan abin da kai ka san ƙarya ne, shi ya san ƙarya ne, ya fi zafi. Bare mutum ya san abin da ya faɗa ba haka ba ne a zuciyarsa, ya ɗaga maganar ga Allah ya ce wallahi Allah ya sani abin da bakin sai faɗa haka zuciyar take, kuma ya san ba haka ba ne. Babu ƙarya a duniya da ta kai mutum ya kalli idonka, kai ka san ƙarya yake maka, shi ya san ƙarya ne, ya ce jiya kun haɗu ka karɓi bashinsa 100,000, ka ce wallahi ba, sai ce wallahi tallahi ka karɓa. Shi ya san ba ku haɗu ba, kai ka san ya san ba ku haɗu ba, amma ya tara jama'a ya faɗa kuma ya kalli idan ka ya maimaita. A duk duniya babu renin wayo na ƙarya da ya kai wannan. Waɗannan professional makaryata ne, za su kalli idan kowa su karyata magana kuma su yi rantsuwa a kai. Wani zai ji kunya in ya faɗa baka dan ka zo sai gagara maimaita. Amma in ka ci karo da tantirin munafuki, to sai ya kalli ƙwayar idan ka ko kyaftawa baya yi, sai ce ma ka ji tsoron Allah, kai ka san jiya mun haɗu, kuma shi ke gaya ma ka ji tsoron Allah. To shi yasa su munafukai wa yushhidullaha ala ma fi qalbi, suna ma shaida a kafa hujja da Allah a matsayin shaidan su ne akan abin da ke zuciyarsu, alhali abin da suka kafa shaida da Allah din ba haka ba ne. Shi yasa ayar da ta buɗe labarin munafukai a suratul Munafiquna tana fassara wannan. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. والله يعلم إنك لرسوله. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Suratul Munafiqun aya ta farko, Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani mai imani, qalu sai ce nashhadu, lalle mun shaida, innaka littaukid ga inna, la lamul qasam, rasulullah, kai manzon Allah ne. Amma ƙarya suke, sun ce nashhadu innaka, ga nashhadu taukidi ne, inna taukidi ne, la lamul qasam, taukidi guda uku suka yi. La rasulullah, wallahi kai manzon Allah ne, amma kuma wallahi ba su yadda ba, kawai da baki ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya sani kai manzon sa ne.
Sai Allah ya ba su amsa da irin rantsuwar da suka yi. Sai ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Wallahu yashhadu, kaga ya ba su amsa da kalmar yashhadu. Wallahu yashhadu innal munafiqina, sai ce inna lalle su munafikai lakadibuna, wallahi makareta ne. Kaga nashhadu da anna da lamul qasam, yadda suka yi rantsuwar ƙarya suka gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya ba su amsa da irin tauki da suka yake da shi ya ƙaryata su. Shi yasa a ka'idar shari'a in ma rantsuwa ba ta kama ba, kar ka yi gaggawar rantsuwa. Ya zama kai a magana kullum rantsuwarka sai an kai ka kololuwa. Shi yasa malaman balaga suka ce lil mukhatab thalathu halat: imma an yakuna khaliyan dhihn, wa imma an yakuna mutaraddidan, wa imma an yakuna munkiran. Wanda yake inkarin magana ake rantsewa dan a yadda da shi, amma wanda baya kokonto, kada ka zo ka ba wani buƙata kar ka, wallahi tallahi jiya, wallahi tallahi jiya da Indomie na yi buɗe baki na yi suhur, wallahi tallahi na rantse da Allah. To wace ka rantse? Ba wanda ya maka musu. So ita rantsuwa ba a so ka yi ta sai akwai buƙata. Kar mu mai da jefa sunan Allah unnecessarily ko ina, a'a, sai abu ya ci tira, ya ci tira, sai a tabbatar da kai. In ka ce wallahi ranka ya ɓace, baka yadda ba, wallahi haka ne, a tuna yadda yanzu. Saboda me? Baka cika gaggawan jefa sunan Allah a rantsuwa ba sai abu ya ci tara. Amma in ka mai da shi magana ko ai wallahi haka ne, a wallahi ba haka ba ne, ran da kuma wani ya shaida kana wallahi a cikin taɗin ka kuma ya ga ba hakan ba ne, to gaban in ka rantse ba zai yadda ba. Shi yasa shi sunan Allah Sidratul Muntaha ne, sai abu ya ci tira ya kai iyaka sai ka ce wallahi ko tallahi ko billahi, ko ka ce Allah shaida ne, unshidullah, sai ka iya rantsewa da Allah ko ka shaida Allah akan abu. Mafhum? Tayyib. Don haka wa yushhidullah ala ma fi qalbihi, mai siffar munafurcin yana gaggawan shaida Allah. Na uku, wa huwa aladul khisam. Kalman aladdu daga ladid ne. Ladid shine nan da nan, kamar ɓangaren kumatu guda biyu, safa hatan lil waji. To kalmar in kace aladdul khisam, an yi idafatu sifa ne ila al mawsuf. Al khisam a ka'ida jam'i ne ko kuma ya zama masdar ne, mufradi khasima. Al khisam sai zama masdarin kalma din ko kuma ya zama jam'i ne ala wadani fi'al, kamar a ce kibar ala wadani fi'al. To kalmar khasmu shine daga kalma kamar na jayayya. Wa huwa aladdul khisam, alhali kuma mutum ne ashaddul khusuma, shine ma'anar aya, kuma mai tsananin musu ne. In aka fara musu da shi ba yi da sauƙi, wallahi tallahi kaza, shi ka ba a gamawa, ko bai da gaskiya sai ya ci gaba da jayayya. A ka'idar musulunci yawan jayayya ba namu ba ne a taɗi. Kawai argument ake, in kai magana ɗaya shikenan ka gama, ya yadda bai yadda ba, ba ruwanka. Kada mu amince wai komai a yi ta debate, a kaza, a ni ban yadda ba, a kaza kaza, a ni ban yadda ba, a sarauniyar Ingila motar ta a Ingila aka yi, a Amerika aka yi, a Japan suka kera, sai a zauna a yi awa 3:30 ana musu akan motar ta. Menene amfaninsa da me zai ƙari mutane? Har a kai matakin da wani baya magana da wani saboda musu yayi yawa. To su munafukai aladul khisam, suna da tsananin husuma, musamman yanzu da social media. Wani zai zauna a yi ta musu da shi, ba ɗabi'a ta ka ba ne ta musulmi. Duk abin da aka faɗa ka yi dirasan abu a cikin nutsuwa, ka yi bincike, ka yi investigation, ka tabbatar. In ka faɗa magana ɗin shikenan ta isa, wanda ya yadda, wanda bai yadda ba shikenan. A shaide ka a sau 10 in ka faɗa ba ka dawowa baya ka ƙara wani bayani sai sau ɗaya in ya zama dole ka ga akwai abin da ya dace ka faɗa ba ka faɗa ba. Amma ya zama ko me wani ya faɗa kai sai ka maimaita, wannan ba ɗabi'ar mu ba ne. Lokaci iya da tsada a wurin mu. Duk abin da muka rubuta ko muka faɗa za mu tsaya gaba ga Allah subhanahu wata'ala mu maimaita shi, sai zama kalmomin mu kaɗan ne. Imamu Shafi'i alaihi rahmatullah ya ce kalmomin da suke faɗa a zamanin su a wuni suna irgawa. In zai kwanta zai gaya maka tun daga wayewan gari har dare kalma nawa bakin sa ya furta. A wuraren da aka amince mu yi jayayya shine a wurin da'awa, ka kira mutane kana wa'azi da hikima akan Allah ɗaya ne, wani zai ce bai da Allah ɗaya ba ne. To Qur'ani ya baka dama ka yi engaging ɗinsu, ka yi tarayya da su wajen bayani da kawo hujjoji da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 125, Allah ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Anan Allah ya ce mu yi kira zuwa ga tafarkin Allah da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Sai ya ce wajadilhum billati hi ahsan. Babu laifi ka yi mujadala amma da abin da yake mai kyau. Ya zama akan abu ne na kare gaskiya, kana tafsiri sai wani zai ce shi bai da Allah ne ba, zai maka tambaya, sai ka bashi dama, to bismillah zo, sai ka ci gaba da bashi hujjoji, in ya ka shubuha ka bashi amsa. Amma ko da a wa'azi ne kawai ka faɗi magana wani sai ya karyata, in ka san ba ta yi wani tasiri ba, Bahaushe ya ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Ba kowace magana ce ta kai a yi raddi a kanta ba, wata ba ta kai ba, sai dai wanda kaga ta yi tasiri kuma akwai shubuha mai ƙarfi. Amma wata magana shirme ne, saboda mutane yanzu sun IQ ɗinsu is very low, tunaninsu da basirarsu ta yi karanci. Wani ma bai tunani, ko me ya ga an faɗa sai ya yadda. Wannan ba tunani ne na mutumin ƙwarai ba. Shi yasa wani lokaci sai ka ga wai komai sai an yi magana, ba komai ba ne. Duk wata maganar da ita da kanta tana warware kanta, ko kuma akwai shubuha da bai da ƙarfi a cikinta, ko bata cika ba, ko wani abu bai kama da wannan, kada ya dame ka. Wannan shi ba ka'ida ba ne wai ya zama komai sai ka yi magana. Kana da wasu kace nan da ai shirme ne, ba bukatan ka yi magana. Abinda za ka yi magana shine wanda ke da hujja mai ƙarfi a ciki, wanda bai da shi ba a in ka ce za ka yi wannan, to a rayuwa ba abin da za ka yi magana ba a duniya. Kuma in za ka yi magana sai ga abin da za ka faɗa wani ya riga ya faɗa, to ba bukatan ka ƙara maimaita. Tsanani ka ce abin da Malam Kabiru ya faɗa, abin da Aran Abdullahi ya faɗa, na goyi ba, shi kenan. Saboda ana so mu takaita magana, saboda yawan magana ke kawo husuma. Mafhum? Tayyib. Don haka a nan mun duba siffa uku da Allah ya bayyana na munafukai. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya. Na biyu, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi. Na uku, wa huwa aladul khisam, yawan musu. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Na'am.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Wa idza tawalla, Allah ta'ala ya ce idan ya juya da baya ya tafi, sa'afil ardi, aikinsa a bayan ƙasa, li yufsida fiha, shine kawai yayi ta fasadi da wanzar da barna, wa yuhlikal harsa wan nasl. Wannan barnar da munafukai ke yi yana iya halakar da amfanin gona, yana iya halakar da halittu masu rai kamar 'ya'yan dabbobi ko 'ya'yan mutane. Wallahu, lalle Allah, la yuhibbul fasad, Allah baya bukatan fasadi. Mafhum? Tayyib. Allah ya ce wa idza tawalla, idan ya juya da baya. Tawalla asali shine zahaba, kamar yadda Ibn Uthaymin rahimahullah ya fassara. Ibn Abbas na cewa idza ghadiba, idan munafiki ya fushi shine tawalla. Ɗalibinsa Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah kuma ya ce idza tawalla ay idza sara waliyan, idza kana munafiqu waliyan ala al-amr. Aka bashi walittantaka ko na ya ce aka ce riƙe ta ga ta mareniya ka zama waliyinta, to za ka ga barna. Wani sai a bashi walittantakan mace ya riƙe ta tashi a gabansa, amma sai ya je ya kusance ta har ta haihu. Shi sa ya ce shine idza sara waliyan ay wa idza tawalla. Wannan shine ikhtilafu tanawwu, duk sun shiga ciki. Ko idan yayi tafiya ne, ko idan yayi fushi ne, ko idan an jibintar da wali ya zama waliyin al'amari, sa'afil ardi, to za ka ga yayi barna a bayan ƙasa. As-sa'yu ba kawai tafiya ba ne, at-taharruk ba birrijil kaɗai ba, a'a, dukkan taharrukat nasa. In magana yayi to akwai fasadi, in kallo yayi akwai fasadi, in rubutu yayi akwai fasadi, idan chatting yake fasadi, idan yayi posting a social media fasadi, in ya buga waya fasadi, ina zai je fasadi, ina ya fito fasadi. Shine sa'afil ardi. Shi a bayan ƙasa ko me ya tashi shi ba a alheri da sosai sharri, wal iyadu billah. Li yufsida fiha, kawai don yayi fasadi a bayan ƙasa. Li yufsida, wannan litta'alil ne, wannan yana tafiya bayan ƙasa don yayi fasadi ne, shi aikinsa fasadi ne. Mafiya yawa masu munafurci ko bautan Allah ba su iya yi shi. Ko me inda bautan Allah ne a nan kake gajiyawarsa. In ka ce zo wajen wa'azi ya ji minti 15 ko awa 1 sai ya gagare shi.
In sallah ce, daga an fara hamma yake, yana fara tunturar mala yana hamma, saboda ba abin da yake ai la yadhkuruna Allah illa qalila ne su. Ko da za su ambaci Allah sai dan kada. Ina suka goge? To a wajen fasadi shine liyufsida fiha, don yayi fasadi a cikin ƙasa ɗin. Wannan fasadi da munafukai ke yi, irin waɗanda muka kira a baya, Allah ya ce wa yuhlikal harsa wan nasl, yana halakar da alharth. Alharth bi ma'ana al-maharuth, ismul maf'ul ne, kaman al-mazru', abinda ake nomawa. Munafurcin munafukai in yawa bayan ƙasa yana sa a shuka masara ko gero ko dawa, amfanin gona ya lalace. An yi noma, an yi ruwa, an zuba taki, an yi komai, ko kuma smart agriculture, an saka dukkan artificial intelligence abubuwa da ake buƙata, amma aka yi ba zai kyau ba. Saboda mai? Saboda a cikin ƙasar barna ta yi yawa, munafukai munafurcinsu ya kashe amfanin gona. Munafurcin munafukai na iya sa amfanin gonan ya fito, amma sai Allah ya cire wa amfanin gonan albarka saboda munafurci yayi yawa. Yanzu rayuwar da muke ci kenan, amfanin gonan aka yi ba kyau yake yi ba. Wani yanzu a bana an yi noma da ta wuce, waɗanda suka sai da amfanin gonarsu sun sai da amfanin gonan a wurare da yawa ƙasa da abin da suka kashe a gona, ƙasa da abin da suka kashe. Na biyu kuma daga cikin halakarwan shine amfanin gonan zai fito sai a cire masa albarka. Yanzu shekara 30 da suka wuce, ko 35 ko 40, da Allah waye san cutar ulcer? Waye a gidansu ake da mai ulcer 40 years ago? A rama gidanku akwai mai ulcer shekara 40? Yanzu wata gida a samu, yanzu a samu. To wannan kuma shine na biyu, shine sai Allah ya cire amfanin gona albarka. Sai dalilin munafurcin munafukai sai a yi ta samun abincin bai da albarka, ana ci amma kuma cututtuka ba su bar mutane ba. Kuma na biyu, sai ka ci abinci da sau biyu ya ishe ka bil ghadati wal ashi, yau sai ka ci sau huɗu amma kana jin yunwa. Daga ka ci abincin bayan awa 2 sai ka ji kamar an yi gobara a cikin ka, duk ya ƙone, babu komai a ciki, ka rasa ina ya tafi. Kuma haka ake ciki. Wani fa sai ya kwanta ma ya tashi ya je kicin saboda mai abincin ya kare. To ya shiga cikin wa yuhlikal hartha wan nasl. Alharth ɗin nan sai amfanin gona ya lalace ko a babu shi a cire albarka. Me dalili? Saboda munafukai sun yi wa tsakanin al'umma. Shi sa duk wanda yake munafurci a anguwa ne, ko a masallaci ne, ko a ofis ne, ko a shago ne, ko a makaranta ne, ko a gari ne, ko ƙauye, yana cutar da al'ummar shi bai sani ba. Don wannan munafurcin na halakar da amfanin gonansu. Wan nasl, nasl kuma ai al-mansul, shine abin da ake haifa na 'ya'ya. Zai iya munafurci na iya sa dabbobin da ke haifon 'ya'ya uku uku yanzu kaga 'ya'ya biyu suke haihuwa. Na biyu, in da za ta yi ciki duk wata ka za ta haihu, yanzu sai da shekara 2 ba ta ciki ba dabbar a gida. In ta haihu ɗan ƙwaya ɗaya ne zai fito a tsame ba yadda yake. Sai shekara guda sai ka gan shi yadda ka san shi ma yanzu aka haife shi, ya tsame babu nama, shine wannan nasir. Ko kuma naman gaba ɗaya zama naman da ake ci a samu albarka, yanzu naman an ci cutuwa ake kamuwa da shi. Sai a ci naman a ci an kamu da cuta. Shekara 40 mutum ne ake kallon sa a ce ka rage fat a jikinka. Ai magabatanmu suna ci, iyaye da kakannu sun ci naman, ba wani wanda ya damu da fat, zai je gona ya aiki ba abin da ya dame shi. Kuma shekara 40 ba za ka ga cewa wai ciki ya masa yawa, fat ya yi yawa ba, ba buƙata. Me dalili? Saboda yanzu albarkar an cire ta. Liyuhlikal hartha wan nasl. Ga dabbobin, ga naman, naman ma kana son ci kana bari, naman mai naman saniya ne, to bari in ɗauki kwadi da wallahi ina son ci da daɗi. Kai kana son ci kuma halal ne, amma kai da kanka ki ci. Me dalili? Sharrin munafukai a gari ya cire wa naman albarka. Shi yasa munafurci akwai hatsari. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana mana nan da ya ce wa yuhlikal hartha wan nasl. A wasu wani wuri a Qur'ani Allah ta'ala ya bayyana idan fasadi ya bayyana bayan ƙasa yana iya wannan ba mu aya.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Ita kuma takawa tana sauko da albarka.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Aya ta farko cikin Suratul Rum, aya ta 41, Allah ta'ala ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Allah ya ce fasadi, barna ta bayyana, fil barri, akan tsandauri, wal bahri, har a cikin ruwa, bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayen mutane aikata. Wannan halakan alharsa wan nasr, Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, yayi ne don ya ɗanɗana musu azabar sashen abin da wasu munafukai a cikin suka aikata, la'allahum yarji'una, ana fatan za su dawo su gyara. Sabon Allah, musamman na munafurci, yana cire albarkar aihuwa, yana cire albarkar nama, albarkar amfanin gona, yana sa gona ta lalace. Haka kawai sai kaga gona ta zo ta baka sha'awa, bayan wata 2 kana sai ga komai ya lalace. Saboda me? Saboda a garuruwan munafurci yayi yawa. To shi Qur'ani ya nuna maka wannan ba kyau, sai baka opposite, kishiyarsa kuma shine imani da takawa, su kuma suna ƙara albarka. Ita ce aya ta biyu da aran ma ya kawo mana cikin Suratul A'raf, aya ta 96. Allah ta'ala ke cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu. Da mutanen gari za su yi takawa, su yi imani, su yi takawa, Allah ya za buɗe musu albarka daga sama da ƙasa. Albarka sai ta ishi mutane. Duk wanda ya kwatanta rayuwar yanzu da shekara 40 baya zai gane albarkar da bambanci. Albarkar aikuwa ta yi karanci, albarkar amfanin gona ya karanci. Yanzu ga ruwa ta yi yawa. Gida ma in baka tura musu kana zuwa ban kaje ba za a dafa abinci da kai ba, ba abinci. Amma shekara 40 za ka zo ƙofar gidanku ka ga dattijo ya yi jeji, ya je jeji ya yi ice, ya zo ƙofar gida yana hutawa. In ka shiga gida ka ce wa babarka, na ga wani tsoho a dattijo a kwance a ƙofar gida ya yi ice yana huta, sai a buɗe mara, sai a buɗe akwashi, sai a ɗauko marar tuwo ɗaya ko biyu, sai a zuba miya, sai a ce kai masa. Sai ka kawo ka tashe shi, baba baba, sai ka bashi abinci ne. To Allah ya muku albarka. Ya ci abincin ya sanya albarka ya wuce, babu wanda ma ya san shi. Haka ake yi. In an yi abincin sai an ajiye wani mara mara. Ba ka zuwa gida shekara baka ce ba abinci a gida, sai a ce duba maran nan. Har ya saura da safe a yi dumame, a yayyanka, a wanke dumame, ba mai cin da sai ɗan gata. To yanzu ina albarka take? Ina wannan relationship din wani? Ina zaka je ba a san ka ba, kawai a baka abinci ka ci. An san ka ma ka kare bare ba a san ka ba. Saboda mai albarkar ta yi karanci, Allah ya kwashe ta. Kuma rowar bai sa kuma an yi nasara ba. Ga rowar, ga fat ya mana yawa, sannan kuma ga cutar ulcer. Shine kwashe albarka. Wannan ba iya nufin wai wanda ya samu matsalar a jikinsa shi ya yi munafurcin ba, a'a, munafurcin wasu a society yake shafan wasu. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wallahu, shi Allah, la yuhibbul fasad, baya son fasadi. Allah ta'ala baya son fasadi. Duk abin da aka ce barna ne, Allah ta'ala baya son sa. A wani wuri kuma Allah ta'ala ya nuna masu fasadin ne baya so. Akwai aran ma aran ma. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Kullama. Suratul Ma'ida ko aya ta 64, haka ne. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul mufsidina. Allah ta'ala baya son masu fasadi. Anan ya ce la yuhibbul fasad.
Allah bai son barna. Duk wanda ke barna a bayan ƙasa, Allah baya son sa. Ko rantsuwar ƙarya ko alkawari babu cikawa, sifofin munafikai mun sani ai, ayatul munafiq thalath, a wafi riwayatin ayatul munafiq arba'a, kamar da ya zo a hadisin Bukhari hadisi na 54, Muslim hadisi na 58: idza haddatha kadhaba, wa idza atmina khana, wa idza wa'ada akhlafa. Annabi ya ce ayoyin munafikai uku ne, su ne alamomin su: in yayi magana zuki ta malle, wa idza atmina khana, an bashi amana ya ci. Na uku, wa idza wa'ada akhlafa, in yi alkawari ya karya. Na hudun da ya kara, wa idza ghadara fajara. So waɗannan su ne alamomin munafukai: magana karya, alkawari ya karya, amana ya ci amana. Wannan su ne annifaqul asgar. Annifaqul akbar kuma shine mutum zuciyarsa kafurci ne amma sai ya bayyana imani. Wannan kuma shine annifaqul akbar. Masu irin wannan ne Allah ta'ala ya bayanin su ne a ƙarƙashin wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am. Wa idza qila lahu ittaqillah.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Ƙaran ma da zai je ɗauko Nisa'i ne ko? Aya ta 145 ko? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Allah ta'ala ya kare mu. Wa idza qila lahu ittaqillaha, an kace wa munafiki ya ji tsoron Allah, yayi takawa. Ma'anan takawa shine zama mai cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. An ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. In aka ce masa ittaqillah, kai takawa, akhazathu al-izzatu bil ithm. Sai izza, izza shine alhamiyya, sai ya riƙa jin wani bangaranci: ni za a ce ne takawa? Ni za ka ce in ji tsoron Allah? Ni ne za a ce in ji tsoron Allah? Ana mun wa'azi, har mu za a yi wa'azi mu ji tsoron Allah? Sai ransa ya ɓaci. In ba haka ba, ai Qur'ani har annabi an ce masa, ya kai annabi, ka ji tsoron Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Suratul Ahzab kenan ko? Aya ta farko. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi kai taqwa. Annabi ma an ga masa ittaqillaha. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kar kai biyayya ga kafirai da munafikai. In annabi an ce ittaqillaha, Allah ya ga masa, to me yasa ranka zai ɓaci da wani ya ce ittaqillaha? Wasu ma suna yi da irin tozartawa ne. Kai aran ma ka ji tsoron Allah, sai ka ce na gode da nasiha. Duk yadda mutum yake son tozarta ka, ya ce ka ji tsoron Allah, kan ranka ya ɓaci, ka ce masa na gode. Saboda kalma ce wanda ya fi kowa takawa a duniya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi nan a Qur'ani shekara 1400 da yankai muna karantawa, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Me yasa ranka zai ɓaci? Ita kalma ce mai tsada, duk duniya babu wanda ya fi ƙarfin a ce masa ittaqillah. So wasu suna faɗa don tozarta, kai Ustaz ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah fa Ustaz, sai ka ce na gode da nasiha, Allah ya kara mana takawa, shikenan ka huta. Kar ka kuskura dan an ce ka ji tsoron Allah kai fushi, munafukai ke yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izza. Izza shine hamiyya, inji Ibn Abbas. Sai riƙa jin mu manya, yana jin shi yana da wani matsayi, ko iya da sarauta, ko iya da mulki, ko iya da kuɗi, ko yana da ilimi, ko shi mahaddacin Qur'ani ne, ko mai tafsiri ne, ya fi ƙarfin a ce masa ya ji tsoron Allah. Kar ka ɗauki kanka haka. Ittaqillah, ka ce na gode, Allah ya kara mana takawa, shikenan. Me rayuwa? Ba mutumin da a duniya takawa ta ishe shi. Dan an ce ka kara laifi ne? Ba wanda ke da takawa yanzu 100%. Wani iya da 30, wani 50, wani 90 cikin 100. Duk yadda aka faɗa babu wanda zaka ce kayi exhausted takawa a zuciyarka, ko kuma ka cika zuciyarka da takawa, ba zai taɓa yiwuwa ba. So don kada ka ranka ɓaci. Shi yasa izza anan ana nufin hamiyya, amma a wani wuri kuma izza tana nufin me? Imani da tsayuwa akan imani, kamar yadda Allah yake jingina izza ga kansa ko ga annabi ko da muminai. Kana da misali?
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Aya ta 8 cikin suratul Munafiqun, Allah ta'ala ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina.
Izza ta Allah ne da annabinsa da muminai, amma munafikai ba su sani ba. So kaga izza a can na nufin shine imani da tsayuwa a kansa, ba ka fargaban bayyana imaninka. A nan kuma izza shine hamiya, bangaranci. Ni wane ne fa, waye ce ka gaya mun haka? Ni mai mulki ne, a'a ni aramma ne, ko ni Alhaji ne, ko ni mai sarauta ne. Duk matsayin mutum an ce ittaqillaha, ba a muzanta shi ba. Bil ithmi, wannan izin sai da sa ya dawo da ithmi. Ithmi iya nufin shine duk abin da zaka aikata a maka ukuba, shi ake cewa al ithm. To sai dawo da ithmi, fa hasbuhu jahannam. To me wannan siffa mako masa wutar jahannama. Jahannam an kyata da jahannam li bu'di qahriha ne, saboda tana da zurfi wutar jahannama. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi a zama da sahabbai, wata ran ya je ƙara, sahabbai suka ce me wannan? Ya ce wani dutse aka jefa a wutar jahannama, shekara 70 yana gangarawa, sai yanzu ya saka ƙarƙashin ta. 70 years yayi da duk gravitational force da komai. Tun ba a haifi annabi ba aka jefa dutsen, amma sai a ƙarshen rayuwarsa ne tukun da dutsen ya isa ƙasa. Iya gangara shekara 70 yana tafiya. An jefa shi ne kamar yadda kake jefa cokali a rijiya, amma san da 70 sai isa. Ba kuma abu ne mara nauyi ba, dutse ne aka jefa ƙato a ciki. Shekara 70 ya gabanin ya je ƙarshen ta. So saboda zurfin ake ce mata jahannam. Wato an jefa mutum, tafiyar ma da yake ya san ba wajen dawowa nan kusa ba ne, ba nan kusa za a dawo duniya ko a sake dawowa filin kiyama ko aljanna ba. Zai ta tafiya ne, yayi ta tafiya, ta tafiya. Allah ta'ala ya kare mu daga wutar jahannama. Wala bi'sal mihad, kuma makoma ta zama wutar jahannama, makoma ta yi muni. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga wutar jahannama. Za mu tsaya akan aya ta 206 insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.